Bismillahir Rahmanir Rahim. Kullalliya kashi na 8. Sai ana gab da fita da gawa Ahmad ne Hajiya Karama ta farka, nan fa lamari ya sha bamban. Domin riƙe gawar ɗan nata ta yi tana faɗar babu inda za a je mata da ɗa, ita ɗanta fa bai mutu ba. Ba ƙaramin tausayi ta ba mutane ba, domin tunda take ɗanta bai taɓa mutuwa ba. Ganin za ta ɓata komai ne yasa aka rirriƙe ta tare da ficewa da gawar Ahmad ɗin. Inda za ka fahimci ilimin addini bai ratsa Hajiya Karama ba, domin ihu ta rinƙa yi tana birgima tamkar wata taɓaɓɓiya. Wa'azin duniya an yi mata amma a banza, domin bata fasa abin da take ba. Haka kuma aka yi kwana 3 ruwa kaɗai ke shiga cikin cikinta, duk ta fita hayyacinta. Zuciyarta ta rinƙa saƙa mata anya babu hannun Hajiya Babba a mutuwar Ahmad, dan ta gane shi ne ɗa namiji ɗaya da ta mallaka. Dan haka ne ya zama wajibi ita ma ta ɗauki fansa. Rumana kuwa ranar da Ahmad ya rasu a ranar ne taban ciwon da ya ji mata ya warke, amma san babu wanda ya lura da wannan al'amari. Sakacin Ruƙayya shine sanadin da Juzam ya samu kusanci sosai da Rumana. Izma kuwa kullum cikin dasa mata tsanar bil'adama take yi. A yanzu zuciyar Rumana ta fara rikidewa daga irin ta mutane zuwa wata ta daban. Tun bayan ruwan zuwan Ruƙayya gida, ta saki duk wata ragamar kula da yaranta a hannun mahaifiyarta. Ba ta da wani aiki face ta yi waya da mijinta, in ta gama kuma ta sha bacci. Ya babba kuwa ta sha zaunar da Ruƙayya ɗin ta yi mata faɗa, domin kuwa a zaman nan da suka yi ta fahimci cewa Ruƙayya bata damu da rayuwar yaranta ba, musamman ma Rumana. Haka Ruƙayya ke yi kamar ta ɗauka ma, amma da an kwana biyu sai ta koma ainihin halinta. Lokacin bayan lokaci kuwa Amar yana ziyartar su Ruƙayya ɗin, har yanzu yana nema masu inda za su zauna ne kafin a gyara masu gidansu. Hajiya Karama kuwa da ta gagara ɗaukar ƙaddara, ta samu ta gamu da wata shawarar muguwar ƙawa ta ingiza ta ta zuba ma Ruƙayya guba a cikin kofi, domin alƙawari ta tun da Ahmad ya mutu Hajiya Babba ma sai ta rasa wani nata. Yau ranar girkin Hajiya Karama ne, da haka tuni ta zuba guba cikin kofin Ruƙayya ɗin, domin Hajiya Karama ta san irin ƙaunar da Ruƙayya ke yi ma kofi, shi ya sanya ta biyo mata ta wannan hanyar. A ƙa'idar Ruƙayya ba ta yin kalaci sai ƙarfe 11 na safe, don haka Hajiya Karama cikin wani ƙaramin kwaf mai kama da kettle ba ta zuba mata kofin a saman bedside. Kuskuren farko da Hajiya Karama ta shine ajiye kofi ɗin a ɗakinta. Tana fita autarta Maryam ta lallaɓa ta buɗe ta shanye shi tas tare kuma da juye nata a ciki. Ganin Ruƙayya ta fito ne yasa Hajiya Karama shiga ɗakin da nufin ɗauko ma Ruƙayya kofi ɗin ta kai mata. Buɗewar da za ta yi ne nan ta ci karo da kuma kakkauran ti. Cike da mamaki Hajiya Karama ke kallon ti ɗin, domin ita ta san kofi ne ta ajiye, amma waye mata wannan musanyar? Kururu su Luba da ta jiyo shi ta kuma sanya ta sakin kwaf ɗin tare da ficewa a firgice. Hajiya Karama na shiga ɗakin yaran ta tarar da Maryam kwance ƙasa, wani kumfa na fita a bakinta, idanunta sun yi fari sol. Raruman Maryam ta tana tsala ihu, mutanen gidan duk fitowa suka yi suna tambayar lafiya. Hankalinsu ba ƙaramin tashi ba, domin kallo ɗaya za ka yi ma Maryam ɗin ka fahimci rai yayi halinsa. A kiɗime mahaifiyar su Ruƙayya ɗin ya mahaifin su Ruƙayya ya fara tambaya abin da ya faru, amma Hajiya Karama ta kasa magana sai faman kuka take tana jijjiga Maryam. Alhaji ka kai mu asibiti kada in yi asarar 'yata. Hajiya Karama ta yi nasarar furtawa. Diyar ya amsa daga hannun nata suka nufi asibiti. Gwajin farko aka tabbatar masa Maryam ta cika sakamakon guba da ta sha a cikin abin sha. Iyakar ruɗewa sun yi, musamman ma mahaifin su Ruƙayya ɗin da abin ya zo mashi a bazata. To waye ke kashe mashi yaran ne wai har haka? Ahmad bai jima da mutuwa ba, ga kuma Maryam da take da ta take ta mashi baya. Inna lillahi da ta take mashi baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan dawowarsu ne gida kamar yadda addini ya tsara, haka kuma aka wanke Maryam tare da miƙa ta gidanta na gaskiya. Wannan mutuwa ta daki duk wani mai kusanci da wannan iyali. Bayan sadakar uku kuma mahaifin Ruƙayya ne ya tara matan nashi tare da yaran nasu domin tattauna akan gubar da Maryam ɗin ta sha. Da farko Hajiya Karama ta sha jinin jikinta domin ta san ita ce wadda ta sa maganin domin ta ba Ruƙayya ta sha, sai kuma gashi ba a je ko ina bare shi ya juye da mujiya. Fashiya da kuka ta yi, Alhaji a bincika wannan abin, ya za a ce yarinya ta sha guba kuma a rasa wanda ya bata a cikin gidan nan? Ko dai ka dai ƙara bincikawa. Hajiya Karama ta magana tata tana ku maganar tana sharɓan hawaye. Ba lalle ba ne a ce ɗaya daga cikin 'yar gidan nan ne ya bata. In kika duba da mu ɗin Duk abu ɗaya ne, babu ta yadda kuma za a yi wani ya iya kashe ɗan uwan shi. Abin da nake zato shine Maryam ta sha guba ne ba tare da ta san ko me ta sha ba. Zai iya yiwuwa tsintar ta ta yi kuma ta ga ta burge ta ne har ta kai ta gaba, ta kai ta ga ta sha. Faɗa Alhaji tare da me da kallon shi ga Hajiya Karamar da ke faman kuka. Alhaji, ba za ni yarda ba, a cikin gidan nan ne aka samu wanda ta ba ɗiyata guba ta sha. Sun kashe mana Ahmad, ita ma Maryam ɗan an kashe ta. Babu wanda nake zargi da wannan aika aika sai Hajiya Babba. Ba Alhaji kaɗai ba, hatta Hajiya Babba sai ta ji hancin cikinta ya kaɗa. Asiya, baki da hankali ne ko kin fara shaye-shaye? Abokiyar zaman ki kike zargi da hallaka miki ɗiya, wannan wani irin rashin hankali ne? Alhaji Nasiru ya ƙarasa maganar rashi a ɓace. Da hankali na, babu kuma abin da na sha. Daga faɗar gaskiya sai a fara ƙaryata ni ba tare da kayi wani bincike ba. Ai sai a tsaya a ji dalili na na faɗar haka ɗin, domin da ido na na ga Maryam ta fito daga ɗakin Hajiya Babba tana shan wani abu, jim kaɗan kuma shine na jiyo ihun Maryam ɗin, ina zuwa kuma na iske ta a halin take ciki. Hajiya Karama ta ƙarasa magana cike da kisa da makirci. Ya ishe ki Asiya, ashe ban sani ba, baki da ma hankali, baki da tunani, yar uwarki kike zargi da kisan diyarki. Asiya, kin bani mamaki matuƙa wallahi, cewar Alhaji rai kuma a ɓace. Hajiya Babba ko tsabar mamakin Asiya hana ta ma ko da kwakwaran motsi ne. Ashe Asiya za ta iya laƙa mata irin wannan sharrin ba tare da ta aikata mata komai ba. Duk dan saboda tsabar kishi da ya rufe mata ido. Ni Alhaji an cuce ni kuma kana nema ka ƙaryata ni. To wallahi jinin ɗiyata bai tafi a banza ba, sai na ɗauki duk wani mataki da zai fishe ni. Hajiya Karama ce ta faɗa tare da kuma miƙewa. Wasu taurari ta gani suna mata shawagi a cikin ido. Lokaci ɗaya kuma duhu ya gifta mata sakamakon wani irin lafiyayyen mari da Alhaji ɗin ya wanka mata shi. Shirye nake da tsinke igiyar aure na a kanki, madamar kuma za ki rinka aibanta matar da ita ce wacce ta ƙarfafa mani gwiwa a wajen aure ki. Alhaji ya faɗa ne a matuƙar fusace. Hajiya Karama da mamaki ya daskarar da ita kasa ma magana ta, domin yau ita ce rana ta farko da Alhaji ya sa hannu ya doke ta. Kallon su kawai take hannunta dafe da kuncin nata, nuna shi ta yi da yatsa tamkar za ta yi magana kuma sai ta fice fu. Alhaji, da ba kamare ta ba, wallahi san ban ji daɗin marinta da kai ba. Hajiya Babba ce ta faɗa haka. Ita ɗin banza, duk abin da take yi cikin gidan nan ina sani, ƙyale ta kawai nake. Domin ba ni son tashin hankali, amma duk da haka ba ta gani. To Asiya ta kawo ni ƙarshe ne, dole in ɗauki mataki a kanta. Ya ƙarasa magana tare da ficewa a fusace. Rukayya kuwa ba don tsoron mahaifin da take ba, to babu abin da zai hana ta naɗa ma Hajiya Karama dukan tsiya. Hajiya Karama kuwa kunci da baƙin cikin abin da aka yi mata ne shine ya lulluɓe mata zuciya ta duk yinin yau ma ta kasa koda cin abinci. Kamar ta Nasiru zai ɗaga hannu ya wanke ta rumari a gaban kishiyarta, ba zai yi ba, dole ne ta ɗauki matakin cin mutuncin da aka yi mata. Babu jimawa Ammar ya samar masu wani irin matsakaicin gida da za su koma kafin kuma a gama gyara nasu da ya ƙone. A ranar su Rukayya suka koma sabon gidan nasu cike da farin ciki, saɓanin Rumana da bata so barin gidan Hajiya ba, domin Hajiya na daga cikin mutanen da ke ƙaunarta. Kasancewar sun jima ba su je makaranta ba, a yau da kuma suka shiga makarantar suke samun labarin mutuwar Jidda. Sadiq da Bintu duk sun san Jidda, don haka mutuwarta ta tayar musu da hankali, saɓanin Rumana da ko a jikinta bata ma damu ba. Abin mamaki, 'yan ajin su Rumana ɗin duk yau ba su tsokane ta ba, ko don mutuwar Jidda ne oho. Bayan dawar su gida suka kuma tarar da umman su barci take yi, don haka da kansu suka zuba abinci suka ci. Tun bayan dawar tasu unguwar akwai wani mahaukacin kare da ake kiwo a makwabtansu. Karen in ya cije ka sai dai mutuwa, don haka ya sa masu shi suka yi mashi keji suka kuma kulle shi. Ganin mahaifiyarsu na barci ne yasa su duka uku suka fice daga gidan. Sun ji daɗin zaman wajen sosai domin kuwa babu wata hayaniya. Sadiq shine wanda ya fara lura cewa wannan karan ya yi nasarar ɓallewa ya fito ba tare da masu shi sun farga ba. Rumana da ke nesa da su ne ya kalla tare da sakin murmushi. Karen ya sake kallo, ya sake kallo, ya ga lalle fa ya kusa kawowa inda suke. Cikin sanda Sadiq da ya kama hannun Bintu suka shige a gida a guje. Ƙarar gudun su ce ta ankarar da Rumana kusantowar karen kuma zuwa inda take.
Da sauri ta take masu Sadiq ɗin baya, ta yi gab da shiga gidan. Sadiq ya sa ƙafa ya bankaɗa ta waje tare kuma da rufe gate ɗin da ƙarfi. Turƙa shi. Ta saukar ruwan bulali ne da 'yan matan amarya suka fara ji a jikinsu ta haddasa masu fara ihu suna neman taimakon jama'a. Su Inna Yalwa dai tun suna jiyo ihu kamar nesa da su ne har suka fara fahimtar cikin gidansu ne ake wannan aika-aika. Duk iyakar ƙoƙarinsu na ganin sun buɗe ɗakin, amma abin ya ci tura. Ga dai 'yan matan amarya na ta tsala ihu suna kuma roƙon a buɗe su, amma kuma abu ya ci tura. Ganin ƙofa ta ƙi buɗuwa ne yasa su Inna Yalwa suka fara neman taimako. Kasancewar magariba ta yi, maza kuma duk suna masallaci, yasa ba su samu kowa ba. Cikin ikon Allah sai ga ƙofa ta buɗe. Nan fa 'yan matan amarya suka fara fitowa a fujajin gyale da takalmi a hannu suna barin gidan a guje. Tambayar duniya sun yi maluba, amma kuma sai kuka take yi da jikinta duk samun bulale. Ganin ta ƙi yin magana ne ya sanya su ficewa, domin sun san in Auwalu ya dawo za ta sanar da shi abin da ya faru. Aslamiyar suka gani zaune saman gadon Luba, tambayar kawunan su suka yi fa suka fara yi, me ya kawo ta a nan? Dama tana cikin ɗakin wani al'amarin ya faru, amma ya aka kuma jikin Alamiya ba su babu sawun bulala? Kamun hannun Aslamiyar suka yi tare da ficewa daga ɗakin. Luba kuwa takaicin duniya ya ishe ta. Wannan wace irin kullalliya ce aka shirya mata da har za a haɗa surkullen da tana shigowa gidan nan za a tarbe ta da duka? Wannan aikin tsohuwar matar Auwalu ce, fatalwarta ce za ta kuma fara takura maki don ganin kin aure mata miji. Wata zuciya ce ta ayyana ma Luba haka. Ƙarya ne, na fi ƙarfinta, dole ne in tashi tsaye ganin na raba Auwalu da kowa, hatta wannan ɗiyar tashi sai ta bi bayan uwarta. Duk za ku game da ni ne ɗaya bayan ɗaya, dole ne in fantsama neman taimako, cewar Luba. Allah ka kiyashe mu da aikin jahilci, amin. Ko da Auwalu ya shigo gidan su Inna ɗin Ladiyo suka zayyane mashi kaf abin da ya faru. A gaggauce ya shiga ɗakin Luba ɗin. Ko da ya tambaye ta ba a si kuka ta fashe mai da shi. Wa ma ya sani ko fatalo matarka ce ta shigo ta yi mana shegen duka don ganin na auren mata miji. Ka duba lamarin nan mana, hatta ƙawaye na kowa ya tafi ya bar ni. Jin abin da Luba ɗin ta faɗa, duk wani annuri da ke samun fuskarsa, fuskar Auwalu sai da ya kau. Luba, kada mu fara haka da ke. Inda kin san irin soyayyar da nake yi ma Aisha, ba za ki fara furta wannan kalmar a kanta ba. Kaddara ita ce ta raba ni da matata. Don haka ki san irin abin da za ki faɗa game da Aisha. Auwalu ya ƙarasa magana cikin haɗa fuska. Wannan maganganun sun ƙona zuciyar Luba, wato har yanzu ma akwai soyayyar matacciyar matar shi a cikin zuciyar shi. Dole ne ta zage damtsanta domin kuma ganin ta mallaki Auwalu da dukiyar shi baki ɗaya. Ka yi haƙuri, hakan ba za ta sake faruwa ba. Aisha ai matsayin yaya na take a gurina, tunda na aurar mata miji kuma Allah ya ƙara mata rahama. Luba ta faɗa ne cike da ƙunar zuciya, domin ta yaka ne wajen ganin kau da duk wani kokwanto daga cikin zuciya Auwalu ɗin. Abinda Aslamiya bata taɓa yi ba shine kuma yau ta aikata. Maƙale ma mahaifinta ta yi, ta ƙi rabuwa da shi duk yadda su Inna Yalwa suka so su amshe ta, amma abu ya gagara. Inna Ladiyo da ta matsa za ta kuma amshe ta ne, wani hannunta ta saka baki ta gartsa mata cizo. Ruɗewa Inna Yalwan ta yi, domin kuwa wannan ya fi ƙarfin cizon yaro. Don haka bata sake yin gigen amsar Aslamiya daga hannun Auwalu ba. Da dai Auwalu ya ga Aslamiya ta nace sai ta bi shi haƙura yayi. Inna Yalwa ce ta fara magana. Yau ni na ga abin da ya fi ƙarfi na, bai fi ƙarfin Allah ba. Yanzu yarinyar na haka zaki mana salon ki ja mana zagi a ce mun sa kin hana Auwalu tarewa da amaryar shi, muna son kashi aure. Inna Yalwa ta ƙarasa magana tana tafa hannuwa. Hajiya, ku yi haƙuri, zan tafi da ita. Ai ɗana kowa ne, na san kuma Luba ba za ta zarge ku ba. Auwalu ya faɗa ne. Yo ina amfanin hakan kuma, bai dace ba ai, cewar Inna Yalwa. Ke Yalwa, ai kina da ma bakin magana. Ai tun da yarinyar nan ta saka hannuna ta cikin bakin ta ta mashi taunar goro, ko magana ma na kasa. Inna Ladiyo ta kasa magana tare da shigewa ɗaki. Luba kuwa tsabar ɓacin rai tamkar ta fashe sakamakon ganin Aslamiya a hannun Auwalu. Haƙuri ya bata cewar yau Aslamiya rigima take ji. Duk da Luba ta kasa ɓoye ɓacin ranta, amma kuma Bata nuna tsanar ba. Sai da Luba ta bari dare ya raba ta tashi cikin sanda. Mayyar yarinyar nan, kin samu gado kin haye kina wani bacci sai ka ce gadon na uwarki ne. Dole ne in ɗau in sauko ki ƙasa domin ba za ki ɓata min gado da fitsarin kwance ba. Yoni ba don ma ina tsoron in salwantar da ke a cikin daren nan gari kamun gari ya waye ba. Ai na san ni za a zarga. Da babu abin da zai hana in sanya fulo in taushe ki har sai kin daina numfashi. Luba ta ƙarasa magana ne cikin zuciyarta tare da nufar Aslamiya. Luba, hancin za ki taushe ko bakin? Asalamiya da ke bacci ta faɗa. Rudewa kuma gami da wani irin tsoro ne suka yi Maluba daren mikiya. Wannan tsoro bai gama sakinta ba, ta je an suri kafafunta an yi waje da ita. To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu da lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda